Yana da kyau mu rage amfani da "and" ko da yaushe. Za ka ga kana magana sai ka ce "and, and, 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 and" kaza kaza kaza. So misali yanzu na ce, "I enjoyed the movie and the acting was superb." Wato na ji daɗin wannan fim ɗin. Misali ka je gidan fim ko kuma tiyata kallon fim. So a tiyatar da ka je kallon fim ɗin sai ka ce, "And the acting was superb." Wato shirin ya yi matuƙar burgewa. So a nan ka ga ba lalle ne ka yi amfani da wannan "and" ɗin ba, saboda "and" is a common way of saying or abun nan da yake joining ainihin sentence ne. So in this case za ka iya cewa, "I enjoy the movie." Na ji daɗin wannan ainihin movie ɗin, fim ɗin. Sai ka ce, "Additionally, the acting was superb." Additionally za ka iya amfani da shi in position of "and" a wannan context ɗin. Sabida haka yana da kyau mu amfani da additionally. Akwai kuma furthermore.